أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu wannan rana ta Asabar, 5 ga watan Safar, shekara ta 1446 bayan hijirar Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya dace da 11 ga watan 9 ko 10 ga watan 9 shekara ta 10 ga watan 8 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗu a wannan gari mai cike da tarihi, garin Gande, domin tunatar da junanmu game da wannan lamari na addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala, abin da ɗan uwa ya tunatar da mu wanda ya gabace ni, Allah ya sa albarka ciki, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da kuma ni zan yi tunatarwa a kai, Allah ya ba mu dace a ciki, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da zan faɗa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riga ya ƙare magana a cikin Alkur'ani mai girma. Wannan maganar ita ce dangane da alkawali ga masu imani. Dama ni abin da zai magana shine zai magana game da abin da zai tabbatar ma musulmi daraja da natsuwa da ɗaukaka irin wadda suka gada ga musulmi na farko. Musulmi na farko sun samu nasara, sun samu ɗaukaka, sun samu wato girma ta yadda lokacin da duk aka ambace su, hatta makiya waɗanda suke adawa da su sukan ji sun razana. Ba komi yasa ba sai saboda abin da Alkur'ani ya ambata, sun kasance sun yi riko da wannan abin da za mu yi karatu a kai.
A yau mun samu kanmu a cikin wani irin yanayi wanda muna da buƙatar mu koma ma Allah. Irin koma wadda suka yi Allah ya taimake su, irin ta ce muke da buƙatar mu yi saboda mu ma mu samu taimakon Allah. Allah madaukakin sarki yana faɗa cewa man amila salihan min zakarin aw
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
Na'am. Wala najziyanna.
ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
A nan ne ya Allah madaukakin sarki yana cewa man amila salihan min dhakarin aw untha, wanda ya aikata aikin nagari, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, alhali kuma shi mai imani ne, yana da imani, ya imani da ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya imani da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzansa ne. To Allah madaukakin sarki ya alkawali cewa fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu ainihin bashi rayuwa, rayuwa mai daɗi. Abdurrahman As-Sa'adi, Allah ya masa rahama, ya yi wani littafi, wato wanda ya samu sunan wannan littafi Rayuwa Mai Daɗi. Muminai, dukkan wanda ya imani, namiji ne ko mace, Ubangiji Ta'ala masa alkawali cewa zai ba shi rayuwa mai daɗi. Wannan maluman tafsiri sun fassara wannan rayuwa cewa zai samu natsuwa, zai samu kwanciyar hankali, tsaro yana ciki, walwala ta tattalin arziki tana ciki, sannan ya ci da daɗi, ya sha da daɗi, ya kwanta, ya yi malkashi akan abubuwa masu daɗi. Wannan shine alƙawalin Allah a nan duniya kenan. Wala najziyannahum, sannan ba nan kaɗai ba, za mu yi musu sakamako a gobe kiyama, bi ahsani ma kanu ya'malun, da abin da ya zama mafi kyawun abin da suka aikata, mu ninninka musu a gobe kiyama. Wannan shine alkawalin da Allah ya yi wa masu imani. Yanzu za mu makan mu tambaya, muna da imani kuma muna ayyuka na gari daidai gwargwadon yadda muke da iko, amma wannan alkawalin ina yake? Kenan yana nuna cewa alkawalin Allah, kamar da Allah Ta'ala ya bayani, Allah baya ta da alkawali, kuma shine mafificin masu cika alkawali. Wannan ya nuna kenan za mu tambayi junanmu, akwai buƙatar mu binciki junanmu game da yanayin da ke gudana da kuma halin da muka samu kanmu na cewa ga alkawalin da Allah ya mu masu imani, ga kuma abin da ke waƙi hal yake faruwa. Wannan akwai buƙatar mu yi bincike game da imaninmu, mu yi bincike game da ayyukanmu. Anya ayyukanmu suna tafiya akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah madaukakin sarki ba nan ba kaɗai, na yi magana akan ɗaiɗaikun masu imani. Nan akwai kuma inda Allah madaukakin sarki ka magana mutanen gari gaba ɗaya idan za su dawo su ji tsoron Allah, su zamo nagartattu, to kuma su ma irin wannan alkawalin Allah madaukakin sarki ya yi shi, yake cewa walau anna ahlal qura.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم لفتحنا عليهم بركات من السماء
Na'am, wal ard.
من السماء والأرض.
Allah madaukakin sarki yake cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqau, da dai mutanen alƙaryu sun yi imani kuma sun ji tsoron Allah, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗa musu Albarkoki masu yawa, minas sama'i wal ard, sama musanya ainihin kamar da Allah yake cewa yursilis sama'a alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara amma ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Saboda haka babban abu, walau anna ahlal qura, akwai abin da ishara a ciki ta wato ainihin wannan sharaɗi, da mutanen alƙaryu, ba mutanen alƙarya ɗaya ba, za su yi imani da Allah kuma su ji tsoron Allah, to da Allah zai buɗa musu taskar arziki sama da ƙasa. Wannan wahalhalu da muke yi suna faruwa ne sanadiyar laifuffukan da muke yi. Zaharar fasadu fil barri.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم ليذيقهم بأس الذي عملوا.
Na'am. Ba'da alladhi amilu.
بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah madaukakin sarki yake cewa zaharar fasadu fil barri wal bahr, banna ta bayyana, kamar muna ganin abubuwa bannace bannace, bannonin da in al'ummomin da suka gabata suke iri ɗaya za a halakar da su. Yau irin waɗannan ɓannonan ana ma neman musu lasisi. Ga abubuwa nan muna ji ana ta ƙoƙari, ana yunƙuri, caca ta zamo ruwan dare, a zina ta zamo ruwan dare, luwaɗi da sauran miyagun laifuffukan da in aka samu al'umma ta yi ɗaya za a ainihin halaka wannan al'umma cikin al'ummomin da suka gabata. To amma yanzu irin waɗannan ga sunan suna bayyana, an yi gine-gine ba ma a bisa doron ƙasa ba, a cikin ruwa ana yawo da ɓannuka iri-iri. To Allah ta'ala ya faɗi haka bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suka aikata, ayyukan da mutane suka aikatawa. To Allah maɗaukakin sarki ya ainihin sanya wannan jarabawoyin liyudhiqahum ba'da alladhi amilu, domin ya ɗanɗana musu wani sashe daga cikin abin da suka aikata. Ba da abin da muka aikata za a kama mu da laifin ba ne, ba'da alladhi amilu, wani ɓangare daga cikin abin da muka aikata. Saboda haka Allah ya yi haka la'allahum yarji'un, domin su koma ma Allah. Saboda haka Allah muna tuba gare ka, lalle wajibi ne mu koma ma Allah domin Allah ya tabbatar muna da alƙawali wanda ya yi wa wannan al'umma. Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, lokaci yana halifa, yana amirul mu'minin a musulmi a wannan lokaci, a ƙarƙashin jagorancin Abu Ubaida Amir ibn Jarrah radiyallahu anhu, sun aiko masa cewa ya kamata ya ƙarfafe su da ƙarin wato sojoji na yaƙi. Umar ɗan Khattab yake cewa a'a, ai mu ba za mu ƙarfafe ku ba da sojojin yaƙi, ku dai binciki kawunanku, akwai wani umarnin Allah ko kuma sunnan ma'aiki da kuka kasa aiwatarwa, shi yasa kuka kasa samun taimako. A wannan lokaci duk aka karya, aka wato ainihin shaye daga tsakanin ɓangaren muminai da kuma ɓangaren abokan gabansu kafirai, sai ya zama kafirai suke samun galaba. Da haka sai aiko ma Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu domin ya ƙara musu wato sojoji waɗanda za su fuskanci abokan gaba. Amma Umar ɗan Khattab yake cewa ka yi bincike ga ku binciki kawunanku, akwai abin da kuka samu ainihin tawaya gare shi, kuka samu naƙasa na dangane da umarnin Allah ko kuma sunnan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To an ka wayi gari kuma lokacin da suka bincika sai suka gano akwai abubuwan da suka samu tawaya a kansu, kuma suna gyara waɗannan al'amura, sai zamo suka ci gaba da samun nasara akan abokan gaba. Musulmi a yau akwai buƙatar mu waiwaye sosai al'amuran da muke, mu yi bincike akan kawunanmu, mu koma ma Allah komawa ta gaskiya. Idan muka koma ma Allah ta gaskiya, shi Allah maɗaukakin sarki alƙawalinsa ba zai tashi ba. Sannan kuma Alƙawalinsa yana nan ga bayinsa waɗanda suka yi imani, suka ji tsoronsa, suka kiyaye da umarninsa, suka kiyaye da umarnin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ba da jimawa ba dan uwa yake magana, yake faɗakarwa, yake cewa yau da za ka samu musulmi wanda yake yana da wani abu zai huskanto shi, wanda wannan abin da zai huskanto shi yana da buƙatar a gane imaninsa. Wani sha'anin aure zai zo, sha'anin auren nan kamata ya gudanar da shi kamar yadda manzan Allah ya umarni, shi bai da zaɓi sai zaɓin manzan Allah. Sha'anin murna idan ya zo, kowane irin sha'anin murna ne, ta yi shi a bisa ga karantarwa addini, haka ya kamata ya yi. Amma sai ka same shi ya aje karantarwa addini, ya rungumi son ransa, ya yi tabbatun wannan. Idan ka same shi, kila inda za ka ga ya aiwatar da karantarwa addini shine abin da ya shahi ibadodi, amma abin da ya shahi mu'amala, abin da ya shafi akhlaq, to sai ya zamo babu ruwan shi da ƙoƙarin kulawa da bin umarnin Allah. Wani abin ban mamaki da manzan Allah ya karantar da mu a cikin hadisin mutanen kogo, wanda da za mu yi nazari sosai za mu gano cewa lalle waɗanga abubuwa fa sai musulmi ya haɗa su sannan zai samun taimakon Allah. Waɗannan mutane guda uku da suka rugo da gudu suka shiga kogo saboda su nemi mafaka lokacin da dare ya yi musu a daji. Lokacin da gari ya waye, sai Allah yana son ya ainihin jarraba su, sai ya gangaro da wani falalin dutse ya daɗe musu hanyar fita. Suka yi shawara cewa lallai babu abin da zai kuɓutar da ku a yau sai dai idan kun roƙi Allah, kun yi tawassuli da ayyukan nan naku na alkhairi. Da haka ɗaya sai ya tashi yana magana. Magana da ɗayan yake yi, yana magana ne dangane da abin da ya shafi iyayensa. Ya yi bayani wannan, ba sai mun koma ma kissar ba, mun san abin da yake cikin wannan kissa. Wannan na farko da ya tashi ya yi bayani dangane da irin kyautata ma iyayen shi da yake yi, kuma ya ambaci ɗayan wani abu da ya faru daga cikin abubuwan da suka kasance na girmamawa ga iyayen shi. Wannan shine wata rana ya je nemo abinci ga dabbobi, yamma ya maraita, bai samo abincin ba lokaci har aka yi isha'i. Bayan dawowa shi, dama al'ada yakan tatso ma iyayen shi madara ya kai musu. A wannan lokaci wato yana dawowa a makare, sai ƙoƙarin tatso wannan madarar. Ko da ya je, iyayen shi sun yi bacci. Saboda ladabi bai tayi da su ba, ya yi haƙuri yana riƙe da gidauniya. Iyalinsa na so, shi ma yana buƙata, amma ya yi haƙuri sai da iyayen nan suka falka daga bacci, ya ba su wannan gidauniya ta madara suka sha. To a wannan ɗaya daga cikin abubuwan da na faru sai ke cewa, Allah ta'ala, ina roƙonka, idan na yi wannan domin neman yardarka, Allah ka kuranye min abin da nake ciki a kai ko abin da muke ciki. To dutse ya ɗaga, amma kuma ɗaga wadda ya yi ba su iya fita ba. Kun ga wannan ya nuna lallai akwai buƙatar idan mutane suna son su samu taimakon Allah, to sai an girmama iyaye, sai an girmama na gaba, sai an ji tausansu, sai an musu hidima. Kuma na biyu daga ciki, a lokacin da yake yin shi ma yake furta abubuwan da suka faru, shine yake furta cewa lallai ya sa wasu masu aiki su yi aiki. A lokacin da ya sa su suke yin aikin nan, ɗaya daga cikinsu sai hasala ya bar mai jingarsa. Bayan ya bar mai jingarsa sai tafiya shi. Lokaci mai tsawo ya dawo, ya tarar da cewa ya yi ƙoƙarin sarrafa wannan jingar har ya kai ga mallakar garge na nau'ukan dabbobi yadda aka lissafa a cikin wannan hadisin. Da ya zo ya nemi cewa lallai shi ya zo domin a biya shi jingarsa, sai ya ja shi ya nuna mai wannan garge, ya ce, kaga wannan gargen da kaga gani na dabbobi iri kaza? Ya duba ya gani, ya ce, to duk naka ne, jingarka ce. Har yana ganin kamar zai masa izgili, ya ce, a'a, nan duk naka ne. Ya karɓi abin shi ba ko godiya, ya tafiya shi. Kun ga wannan ya gudanar da mu'amala mai kyau.
Mu'amala mai kyau ya gudanar, yadda ya kamata musulmi su zamo suna ƙulla mu'amala mai kyau, wato tsakaninsu da juna, ba magana yaudara, kan mu zamo kamar waɗanda ba su da addini. Wata rana wani mutum ya zo sayan kaji, ana ba da, ana ainihin kawo misali, sai ya tare mai kaji. Ita wannan ɓoye Allah, ku gane irin cuta tana cikin zuciyar wato dukkan su baki ɗaya. Lokacin da ya zo sayan kajin, sai ya yi ciniki da ita. Da ciniki ya tsaya, sai ya ce to ta buɗe but ta sa. Za ta buɗe but ta sa waɗannan kaji, sai ba ta sa ba, sai ta ruhe but, ta aje kajin, ta sheko tana "Ba ni kuɗi, ba ni kuɗi." Shi kuma sai ja mota ya tiya ce. Ta ce, "Ni ma inda na samu sa'aka da ba zan sa maka ba, kuɗin zaka bani." Ku duba ku ga kowane ɓangare mu'amala ba mu'amala mai kyau. Kowane ɓangare yana tunanin ya zai ya samu sa'a wani. Yau idan ka kai kaya kasuwa, son ka kai ka samu sa'a wanda zai siyi. Alhali a ƙa'ida ta musulunci, abin da ka kai kasuwa kamata ya kai fatar wanda zai saya shi ma ya more kamar yadda kai za ka more waɗannan kuɗin da zai baka. To mu'amala mai kyau tana daga cikin abin da zai sa mu samu taimakon Allah. Sannan abu na uku kuma shine dangane da wani ɗaya daga cikin ainihin a cikin su ukun nan wanda yana son ya yi sabon Allah, kuma sabon Allah nan da yake son yi da wannan ɓoye Allah, Allah madaukakin sarki ya sa ita ba ta so ta yi wannan, amma an samu tsanani da matsi da talauci ya dame ta. To ya amfani da wannan daman domin ya ribanci ya biya buƙatar shi, ya ba ta kuɗi, zunzurutun kuɗi. Amma kuma lokacin da ya kaɗaita da ita, ta ce masa, "Ka ji tsoron Allah." A nan ya tashi bai biya buƙatar shi ba, ya bar mata waɗannan kuɗin, shi ma ya tawassuli da aikinsa. Kun ga yau mutane da yawa suna amfani da wannan damat. Wani zai amfani da wata dama da yake da domin ya aikata sabon Allah. Suna nan da yawa a cikin duniyar musulmi. Saboda haka dole ne sai mun koma ma Allah. Allah maɗaukakin sarki yake cewa, "Wa anibu ila rabbikum."
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تنصرون.
Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah. Ya ku bayin Allah, ku koma ma Ubangijinku kuma ku miƙa wuya gare shi. A ku koma ma Ubangijinku, ku miƙa wuya ga Allah, komawa ta gaskiya. Mu koma ma Allah, abubuwan mu su zamo muna yin su ba tare da jin tsoron wani ko zargin wani mai zargi ba. Musuluncin nan za mu yi shi da kyau. Mu koma ma Allah tun gabanin wata irin azaba ta zo wadda take bagtatan, kwatsam za ta zo kuma, alhali kuma Allah ba zai taimake mu ba. Mutane na ta addu'a, muna mamaki ina addu'an mu take zuwa. To saboda haka mu yi bincike wa kawunanmu, mu yi ƙoƙari mu yi gyara in muna son Allah ya taimake mu. Lalle taimakon Allah, Allah ya lazimta ma kansa taimako, taimakon ainihin bayinsa waɗanda suka kasance masu yi masa da'a. Wato Allah madaukakin sarki ya yi bayani cewa inna Allaha ma allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Allah ya sa mu kasance masu takawa, Allah ya sa mu kasance masu ihsani. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda kuskure ya auku kuma, Allah ya muna afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.